Ta tantance da kai. Kasancewar kowane shugaba yana da ƙudurori da yake son cimma idan har Allah ya sa ya kasance. Menene ƙudurorin da kake son ka cimma?
Alhamdulillah, su ma masu yin tambayoyin sun tambaye ni, muna faɗa musu abinda ƙudiri na farko, matsalar tsaro yana cikin abin da ke addaba mu a cikin Tambuwal Local Government kuma a jiha gaba ɗaya, kowa ya sani, insha Allah.
Bancin shi, meye na gaba?
Abinda an na gaba, mu ga cewa kasuwancin mu ya bunƙasa, 'yan kasuwan mu sun ɗaukaka, sun samu abin da suke yi, saboda Tambuwal kuma Tambuwal Local Government fannin kasuwanci bai kamata a ce wadda take yanzu haka nan take ba.
Ya ka dibi tantancewa da ita wannan hukumar ta maka?
Tantancewa, alhamdulillah, duk tambayan da suka yi sun cancanta kuma sun kamata, don baka ma tsammani wata tambaya a maka ita kuma sun yi ta, kuma tana da muhimmanci ƙwarai. Kuma abin da suka yi yayi daidai.
Akwai wasu irin bangarori da ya kamata a ce mun ji kai taliki a kansu, kamar ɓangaren ilimi, lafiya da noma.
Eh to, ai wanga da na faɗi na farko, da ilimi da noma, duk in babu shi ba su samuwa. In ka ga an yi magana an ce ai wani abu, zaman lahiya akwai. To in muka samu zaman lahiya, sannan mu ci gaba da saura. Kaga in an ka yi samu tsaro, an ka samu kasuwanci ya bunƙasa, muka taho muka samu ruwan sha, aka samu kiwon lahiya, to kaga insha Allah an samu ci gaba. Harkar ilimi harka ce mai girma. Local government ta kanta sai dai an taimaka mata. Jiha ita adda wannan nauyi, local government taimakawa take gwargwado, kuma duk abin da ya kamata local government taimaka kan ilimi za ta taimaka insha Allah, saboda mahi yawancin makarantun nan na ilimi ba na local government bane. Ƙananan makarantun ne take iya kulawa da su, manyan makarantun ne ba ta iya kulawa da su, irin secondary da institution duk na gwamnatin jiha ne, kuma shine ilimin da aka.